Zuciya, zuciya, mi yaƙi da zuciya.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya. Mu bar biya zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biya zuciya, kar mu aikin da na sani a rayuwa.
Mu aikata alkhairi yan uwanmu, ba zalunci ba. Mi yaƙi da zuciya, kar mu bar ta ta yi halin zamba. Ku zauna su mulƙalau ma'aurata, ku kora halin gaba. Mi yaƙi da zuciya don mu samu kyawu na rayuwa. Yawa.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biya zuciya, kar mu aikin da na sani a rayuwa.
Na yo kiran mazanmu da mata duka gaba ɗaya. Mi yaƙi da zuciya don Allah mu bar yin hayaniya.
To ka ji dai abubuwan da suka fafaru. Ba wai wanda zan zo tsaya ina kare maka wasu bayanai ba ne da akan matsaloli na da ni da Nafisa. Kafi kowa sani.
Wai har yanzu kana nufin ka ce min Nafisa ba ta canza halayyarta ba, tana nan da irin wannan halin da na santa?
Kai dai ka bari kawai. To amma wani abu da ya faru shine na kawo mata yan aiki wajen kala biyu uku ba su yi mata ba. To sai na bata dama na ce to tunda abin ya zama haka ita ta je ta ɗauko da kanta. To yanzu ta kawo wata yarinya. Kaga na farko yarinyar nan ga ta da nutsuwa, ga hankali, ga addini. Abinda Nafisa kawai tafi wannan yarinyar kyau. To wallahi ni dai yadda yarinyar take kulawa da ni, yadda take yin abinci, ga iya girki, yadda take yin abinci, take yin wasu abubuwan nan gaba ɗaya sai hankali na ya kwanta da ita.
Nasu ainihin ina ganin to ba san dai me a cikin zuciyarka ba.
To gaskiya abin da ni nake tunani ni na shiga zuciyata kawai ina son aure yarinyar nan. To amma jarabar Nafisa ita ce kawai damuwa.
Nasiru, ainihin ina ganin wannan idan haka ne ma ai faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ai ina ganin cewar ko in har yarinyar nan kaga tana da wannan ɗabi'o'in da ka lissafa, to ina ganin me zai hana ko ka ƙara da wannan yarinyar.
Allah. Sadiya?
Na'am, yallaɓai.
Ki tashi ki zauna akan kujera.
Yallaɓai, ni dai gaskiya gara ka bar ni.
Ba ni na ce ki tashi ki hau ba. To Allah tashi ki zauna. Ha, to ko ke fa? Kuma ki saki jikinki da Allah.
Dan Allah yallaɓai ka daina wannan maganar. Ka ga yadda hankalin kowa ya tashi a gidan nan?
Ke ma juya min baya zaki?
A'a, ba haka ba ne.
In dai ba juya min baya zaki ba, kar ki sake wannan magana. Auren nan kuma sai an yi shi, babu fashi in dai ina numfashi. Sai dai idan ba za ta zauna ba.
Ni dai tsoro nake ji yallaɓai wallahi. Gani nake kamar mun ci amanarta.
Wani cin amana? Ai babu batun cin amana a maganar aure. Ya abin da Allah ya halarta shi.
Allah ya zaba mana mafi alkhairi.
Yawwa, amin. Sannan na so ki biyayya ga bin umarni na. Kada tsoron ta ya saki ki ƙi gaskiya. Sadiya ta. Ina so za mu je da ke asibiti domin a yi mana genotype test.
Me haka kenan?
Genotype test wani gwaji ne da ake yi wa ma'aurata idan za su yi aure gudun kar su haifi 'ya'yaye masu sikila.
Har yanzu ban gane ba.
Karki damu. Lokacin da za mu yi aure da matata ma sai da aka je aka yi. Ba wai wani abu ne kin ji ko?
To, shikenan.
Na riga na yi wa shi likitan ma magana, so in an jima sai mu je mu same shi.
To shikenan. Sai mu tafi.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, doctor.
Kamata in fara baku haƙuri saboda rashin ganin ku da ban yi bacin da ku zo.
No, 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 no problem.
So how can I help you?
So, doctor, wannan matata ce da nake so zan aura. So, sakamakon muna yawan jin yadda ake bayanai a gidan radio and television game da wasu gwaje-gwaje da ake so masu wanda za su yi aure su gudun afkawa cikin wasu wata damuwa da, in short.
Gaskiya ne.
So shi yasa na ce to bari mu zo da ni da ita domin a ɗora mu akan shi wannan hanya.
Gaskiya ne. Da gaskiya na ji daɗin wannan shawara da kuka yanke, domin in ka lura za ga cewar mutanen al'umman suna cikin ƙangin rashin yadda da irin waɗannan gwaje-gwaje, ko kuma in ce jahiltar su. Bayan kuma suna da matuƙar muhimmanci. In ka duba saboda ɗan matsaloli da ake samu na cututtuka na zamani haka da sauransu, za ka cewa yana da muhimmanci. Na ji daɗin wannan zuwan naku. Ina ganin abin da ya kamata in fara faɗa muku shine irin gwaje-gwajen da ya kamata ku yi. Akwai HIV test wanda dama yawanci shi mutane suka fi sani na human immunodeficiency virus, wato na ƙwayar cutar da take karya garkuwar jiki. Akwai kuma na cancer, cancer panel, akwai su genotypes haka da sauransu. Su genotypes yawanci akan yi ne saboda issue ɗin akwai in jini ya haɗu haka da jinin da yake cewar bai dace ya haɗu ba, za a sai a iya samun yaro a haife shi da sikila da sauransu. So da yake ba ni ne nake yi ba, bari in ba ku medical instructions yanzu. Za ku je lab sai su yi muku testing. La iyakaci dai za su buƙaci su fitsari, jini, yawu, gumi da sauransu. Ina fata you're not gonna have a problem with that.
No, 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 no.
Okay. Beautiful then. Okay then. Fine then. Fine then. Sorry, ban tambayi sunanka ba.
Sunana Basiru Ibrahim.
Good, Malam Basiru. Sunana
A likita, ai na sani. Tahir Nura, I know your name. Shi yasa wajen na samu labarinka da sunanka ba don komai saboda kwarewarka da labarin.
Thank you. I'm flattered. I'm flattered. Yeah.
No problem.
So let me just quickly I give you the instructions. Yeah, I mean, it's not really hard to find. In ka ɗan fita haka ba the right hand side, ka miƙe ɗan wannan corridor ɗin, za ka ga lab ɗin daga nan ɓangaren haka.
Right.
Yep.
Oh, okay.
Yeah. Akwai yaro yana nan Ahmad. Shi za ka bawa, za ka karɓa, sannan sai kuma su ɗauki abubuwan da ya kamata su ɗauka.
Sai an yi zan dawo maka da, alright. So in sun gama za mu give you the, zan dawo maka da.
Za ka dawo, za ka iya dawowa ko nan da 3 hours ne ka karɓa. In kuma kuna da wani abin da za ku yi haka, we have a commitment, za ku iya bari sai gobe.
Ba matsala, zan iya zuwa ma ba sai lalle mun dawo da ita ba.
Yeah, sure, no. Ai na kama a tsorace take, maybe gwara ka zo kai kaɗai.
Thank you very much.
You're welcome, you're welcome, you're welcome, you're welcome.
So mu je ko?
All right.
To, ya kuma ba a yi auren ba? Ai dai yanzu na san ka janye. In ba haka ba a yi aure a auro mai sikila, a haifi 'ya'ya masu sikila.
Wurin gaya miki kiji. Aure ko? To aure babu abin da zai hana ni yin sa tunda na yi niyya. Ba fashi.
To ai in ma baka fasa ba, yau za ta sa ka fasa. Tunda an je an kwaso mai sikila, sai kuma a je a ƙara kwaso mai HIV.
Warin nemo matar da take mai kirki, mai hankali, mai nutsuwa, wadda ta san abin da ta.
Kana nufin ni ba ni da mutunci, ba ni da alkunya kenan.
Oho. Ki je ki zauna ki tunani, ki duba ki gani.
Na gode.
Na ga wannan test kuma duka a cikin gwaje-gwajen da aka yi a genotype stop kawai muke da problem?
Right, babu, babu. Kusan shi sa nake so ka bani hankalinka. Muka shi wannan issue na genotype, shi genotype na nufin wato kaman tsatson jinsi kenan. Idan ka fassara shi da Hausa, kuma yana da alaƙa sosai da sosai ga wato ita rayuwar ɗan adam daga asalinsa na baya har kuma wato tsatsansa na gaba. Wannan na nufin cewar shi tsatson jinsi kusan a cikin DNA yake, wato ƙwayar halittar ɗan adam, wacce kusan a nan ne Allah yake saka ƙudurorin yadda mutum zai rayu da halayyarsa da yadda zai ringa yin magana da irin cututtukan da za su iya samunsa da irin cututtukan da ba za su iya samunsa ba da sauransu. So magana da ta gaskiya shine ta wannan ɓangaren ne ake samun za ka ga cewar gashi mace bata da sikila, namiji bashi da sikila a haka, amma kuma sai ga cewa sun haifi ɗa mai sikila. Wannan na nufin cewar a can baya ko dai kaka, kakanni ta ɓangaren ita macen ko kuma ta ɓangaren namiji, za a taɓa samun wanda cewar genotype ɗinsa, wato tsatson jinsinsa, yana da tendency na ya ɗauki ko kuma ya haifi wanda yake da sikila. To wanda Malam Bahaushe yake kira zabiya. To magana ta gaskiya, kusan naku test ɗin ko kuma in ce naku gwajin ya nuna cewar idan aka yi aure tsakaninka da Sadiya, akwai yiwuwar ku haifi ɗa wanda yake cewar zabiya ne. Akwai kuma yiwuwar, sannan ba ma wannan ba ne ba kaɗai, ita kamar Sadiya a cikin bincikenta kamar yadda yake a nan a rubuce, akwai wato cancer palate a cikin nata.
To Allah ya sauke. Amma doctor, kana ganin ita yanzu a gaba wajen maganar ko da za ta yi aure, is there any type of mutumin da ita za ta iya aura ko mai irin nata take da shi?
Definitely, definitely. Akwai certain mutane waɗanda a misali in an yi gwaji za a iya samun cewar su iya rayuwa kuma ba tare da sun haifi yaro mai shi a zabiya ɗin ba. Da an samu matsala
Shikenan, ba matsala. Thank you very much.
You're welcome. You're welcome, Basiru. You're welcome, Basiru.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.